Yana daga cikin abin da na lura yana baiwa 'yan uwana maza wahala, ɗaura gyauto ɗin nan wajen aikin hajji. Musamman malam yana wani bayani wanda ya ce wata shekara ya je aikin hajji, tafiya ya rinƙa kamar an sanya mishi a abin nan igiya a ƙafa. Wato wajen ɗaura harami, 'yan uwana alhazai, yana da kyau mu gane cewa ba ɗaurin zani ake mishi irin na mata ba, shi yasa yake suɓalewa mata ne mana dariya. An kira shi gyauto, izar, kun ga yadda ake ɗaura shi. Abu na farko haka za ka yi, ka ja shi dama gare ka. Ina fatan 'yan uwana alhazai su lura da wannan, domin so ake in ka ɗaura shi ya zama a kwankwason ka, ko gudu za ka yi ba zai warware ba, kuma zai baka alawunsu na yin gudu. Ka ninka shi biyu, kai haka da shi, sai ka jawo, sai ka riƙe nan haka nan. Idan ka jawo ka riƙe, sai ka dawo da wannan nan ɗinka haka haka, gashi ka riƙe haka. To wannan ɗin nan sai ka yo gaba da shi haka, to sai ka naɗe shi haka haka. To kaga haka. To kaga haka, insha Allah dan uwana Alhaji, ko gudu ka tashi zaka sheka da gudu, kuma akwai balance. Ka gani, kaga akwai balance. Sannan nan ɗin nan kuma ya ɗauru dam. To in ka kawo jaka kuɗinka kuma ka ɗaura, sai kuma ya ƙara zama daidai. Ina fata an gane. Wannan shine abin da ake kira izar. A duk yadda ka ɗaura shi ba za a ce maka bai ba, amma idan Balarabe ya ce izar, galibi haka yake nufi. Yadda kaga gashi, ko kwanciya fa kai, insha Allah asirinka a rufe. Amma so da dama 'yan uwa sukan ɗaura shi ɗaurin zani, yadda in aka zo sai ka ga wani lokacin ana tafiya gefe na ɓelewa, mutum na kwanciya sai a gan shi. To wannan a taƙaice ita ce kaifiya da ake abin nan. Zan sake maimaita ta insha Allahu don fa'idar ta game gaba ɗaya. Idan ka ɗauko wannan ainihin wato zani haka, ka ninka shi biyu, sai ka komo da shi ɓangaren ka na dama gaba ɗaya haka, sai ka riƙe shi haka. Ina fata an gane. In ka riƙe shi haka, sai ka zo daidai nan jikinka, daga daidai inda mata ke ɗaura zani, kai kuma sai ka riƙe shi haka. In ka riƙe, sai ka yo kwana da wannan cuna ta dawo nan haka. Idan ta dawo, sai kuma ka ainihin riƙo wannan haka nan, sai ka yo kwana da shi haka, to sai ka naɗe shi. To in kai haka, insha Allahu ta'ala, shikenan komi ya zauna. Larabawa suka ce haka asali shi ake nufi da abin da ake kira al'izar, kwarjalle. Wani malami na ya koya mini haka tun ina dan makaranta, a Dr. Ali Nasir al-Faqihi, malami ne yanzu a Jami'ar Islamiyya da ke Madina. Kaga haka dan uwa, kana da balas. To ko ina gaba tafiyar da za ka yi ta wadda za ta kai tazara haka din. To insha Allah ta'ala wannan shi ake kira izar. A ban san ko an zo da ɗaya ba, akwai wani? Dama ɗaya ne ko? Cikin alhazai babu wani da ke da
Babu wani mai guda ɗaya? A ba mu aron abin nan guda ɗaya.
Babu ko? Insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Lafiya lau. Alhamdulillah. Jazakumullahu khairan. Insha Allah. Akwai wanda yake da wani ne? Yawa, to khairan insha Allah. Yawa wala jazakumullahu khairan. Na'am, to a riƙe ɗaya ko? A wannan an so mutum ya yi shigar kayan haramin shi tun kafin ya isa miƙati idan zai yiwu. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya haramin shi tun a gida. Aisha ta bi ta shafa mishi turare duk a jikin shi har da kanshi. Bayan ya yi wanka ta shafa mai turare, ya sanya kayan haramin shi. Da ya isa wurin ɗaukar miƙati kaɗai sai ya yi alwala, ya sallah raka'a biyu. Daga nan ne sai ya ɗauki haramin shi a Zulhulaifa, inda za mu zo mu bayani insha Allah. Wajen ɗaura shi wannan na sama, idan baka riga ka isa Ka'aba ba, wasu suna yin kuskure tun farko suna buɗe kafaɗarsu ta dama. A'a, wannan kuskure ne ya kai Alhaji. Sai in ka isa Lokacin da ka je wurin Ka'aba za ka fara aikin a tawafi, to a lokacin ne ake so ka ainihin ɗago hammatarka ta ƙasa ka sako wannan haka. Amma a yanzu tun da kana nan, misali airport, a ce daga nan za a tashi, to in ka riga ka sa haraminka sai ka bar shi a haka. Babu wando a ƙasa nan, saboda ina misalta ne, ba riga, ba singileti, ba ɗan dress. In ka sa ka tafi haka, idan aka isa idda miƙati yake,